Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar damfara kashi na 34 na marubuciya Rabi'atu Abdullahi. Gaba ɗaya ta shagaltu a kallon shi ta mamanta da me take yi, sai jin muryar shi ta yi ya ce, "Tashi mu je." Firgi ta dago ta kalle shi, idanunsu suka haɗu cikin na juna, sai ta kasa kallon shi ta lumshe nata idon, shi kuwa ya shiga ƙare mata kallo. Dubai lafiya ce a jikinta milk kala, ta sha adon duwatsu masu tsada da walwali, rigar ba mai nauyi ba ce ba kuma ta fiya rashin nauyi ba ta fiye na rashin nauyi ba. Ta zauna sosai a jikin Janna kamar don ita aka yi, fuskar ta babu komai sai hoda da kohl da ta suka sake fito da asirin kyawun fuskar ta da idanuwanta. Mayafin kanta ya zauna sosai cikin naɗin da ta masa, sai dai gaban kanta ya fito sosai, ana ganin gaban kwantaccen gashinta wanda ta yi wa fakin a tsakiya ta nannaɗe shi kamar donut. Kamar zai yi mata maganar gyaran mayafin sai kuma ya matse kawai ya juya ya fita, sai lokacin ta iya buɗe idanunta ta bi bayan shi cikin sanyin jiki. Gaban motar ta buɗe ta shiga, shi kuwa ganin shi zai yi driving tana rufe murfin ya yi bismillah tare da kunna motar ya yi reverse ya nufi gate. A hankali yake tuƙi ba mai cewa kowa komai sai sanyin AC da daddaɗan ƙamshin turaren motar da ya haɗu da na jikinsu ya ba da wani ƙamshi mai ratsa jini. A haka suka kai bakin tangamemen hall ɗin Sanda Hall. Tun daga parking lot da yake cike da hamshaƙan motoci za ka san gurin a cike yake, haka kuma ahalin Sanda sun cika sun tumbatsa da naira don mota ce wannan kowacce akwai ta. A gefe ɗaya Rafiq ya yi fakin tashi sannan ya kashe motar ya buɗe ya fita. Janna da ke zaune gabanta sai bugawa yake yi, tana jin wani irin yanayi kamar ta fashe da kuka, ta kasa fitowa daga motar. Gani take me za ta shiga ta yi a taron family bayan ba ta ɗaya daga cikinsu? Sai kawai ta gyara zama tana dafe ƙirjinta da yake mata tsalle. Har ya yi gaba ya ji bai ji takunta ba a bayansa, sai ya juya, ga mamakinsa kuwa bata fito ɗin ba. Haushi ya kama shi, yarinyar nan ko? Dole ya juya zuwa wajen motar amma ba fuskar nan a murtuke, yana ganin alamar raini take ƙoƙarin kawo mishi. Buɗe motar da aka yi sa Janna ɗan zabura ta buɗe idanunta da suka cika da hawaye wanda suka sauka cikin nashi da yake kallonta. Take faɗan da ya kwaso duka ya zagwanye, tausayinta ya maye gurbin shi. "Sai na ɗauke ki ne za ki fito?" Murya na rawa tana neman fashewa da kuka ta ce, "Amma kaga ai ni ban san kowa ba, kuma kaga family meeting ne, bai kamata in bi ka ba ko?" Tana ƙarasawa hawayen ya sauko, kau da kansa ya fesar da wuci sannan ya juyo hannunsa cikin aljihun hankicif ɗin da ke tashin ƙamshi da turarensa rubuce da RMK Sanda ya miƙa mata tare da mata alamar ta share hawayen. Ba ta yi musu ba, ta karɓa ta share tare da miƙa mishi. Kallonta ya bai amsa ba, sai kawai ya kai hannunsa ya kamo nata a karo na farko a rayuwarsa da ya taɓa macen da ba muharramarsa ba. Wani irin tsam suka ji su dukansu, sai da ya maza ya kore hakan da istighfari kana ya shiga janta. Dole ta bi bayan shi har gaban babban ƙofar hall ɗin sannan ya cika ta ya koma bayanta. Yanzu kam da kanta ta koma kusa da shi, da sauri ta riƙo hannunsa ganin idon kowa a kanta, kallon hannun nasu da ke haɗe sai kuma ya ɗauke idonsa ya shiga takawa cikin hall ɗin tana bin sa a gefe. Tunda suka shigo hall ɗin idanu ya dawo kansu ya sa Janna ta fara ruɗewa, ba wai taron mutane ne ba ta taɓa gani ba, ba kuma tsoron shigarsu take ba, kawai dai sanin ba ta da alaƙa da su da kuma yanayin da take ji a ƙirjinta ne ya sa take jin ta a ruɗe. A hankali ta sauke ajiyar zuciya bayan sun zauna, tana ji ya zare hannunsa daga cikin nata ta kalle shi tare da mai da kanta ƙasa. Baba Alhaji da tun shigowarsa ya bi ta da kallo cikin tsananin mamaki da al'ajabi, me ya kawo ta nan bayan baya ƙasar?
Bayan ba ta ƙasar, tana can Dubai karatu, kuma tare da Rafiq, mutumin da ya ce ko mata sun ƙare ba zai aure ta ba? Danne tambayoyin da ke ransa ya yi, ya dubi Abu da shi ma ya ga hankalinsa ya tafi ga tunani. Kana ya dubi uncles ɗin da kuma ragowar zuri'ar tasu baki ɗaya, kasancewarsu suna high table, kasancewarsu manya, ragowar kuma suna sauran kujerun. Bayan doguwar addu'a, Baba Alhaji ya gabatar da abin da ya haɗa su baki ɗaya, wato yin nasiha ga jama'ar family kan su guji biye wa son zuciya don ba inda take kai mutum face nadama, su lazumci aikin alkhairi don samun rabo duniya da lahira. Haka dai ya yi nasihohi masu ratsa jiki, daga ƙarshe ya ƙare da baiwa iyalan Daddy haƙuri da tabbatar musu da su ɗauki ƙaddararsa kenan haka su ma, tare da musu alƙawarin kulawa kamar kowane iyali. Haka ma iyayen nasu ya taushe su. Abu ma ya tasa haka ragowar uncles ɗin Baba Alhaji, nan jikin kowa ya sanyi, aka shiga sharar hawaye. Zinira kukan nata da biyu ne da abin da ya faru da daɗin su da kuma ganin Rafiq da wata kyakkyawar budurwa hannunsa cikin nata suka shigo ba tare da damuwar kar iyayensu su gansu ba, su ma kuma ba wanda ya yi magana a kai. Sai da aka gama gaba ɗaya sannan Baba Alhaji ya mai da hankalinsa kan Rafiq ya tambaye shi wace ce Janna. Ita ce wacce na faɗa maka a kwanaki, amma fa wannan a da ne. Gaba ɗaya sai idanun kowa ya sake wa kansu, 'yan matan suka cika da al'ajabi ganin wannan tsaleliyar yarinya a matsayin mai girki, wai ita ce mai girkin da ya faɗa, da kuma yadda Rafiq ya kwantar da kansa har yake iya kula mai aiki. Abu da har yanzu bai samu ganin fuskar yarinyar ba ya cika da mamakin ɗan nashi. Ya san waye Rafiq, ya kuma san halinsa, don haka zai shaida shi da baya mu'amalar banza da mata. Amma kuma me ya faru da ya riƙo hannunta? Please, kafin komai Baba Alhaji, ina son za a shigo min da baƙuwa, ina neman alfarmar aron minti 40 ɗinku gaba ɗaya. Ɗaga masa kai kawai Baba Alhaji, hakan ya sa ya ɗaga waya ya magana kaɗan kana ya ajiye. Minti 2 wasu sojoji mata sanye cikin yunifom ɗinsu suka shigo da wata mace fuskar ta a rufe da baƙar hula irin ta fursunoni. Duk mutanen wajen suka zuba mata ido. Rafiq ya miƙe ya raka matan har zuwa gaban wall, sannan ya sa hannu ya zare hular fuskarta. Wani irin shiru wajen ya yi gaba ɗaya kafin murya ta karaɗe wall ɗin cikin ihun kiran sunan matar. A cikin ihun akwai tarin mamakin al'ajabi, firgici da kuma rashin yarda, wato tana kiran Nana. Ta kuma kwala ihun sunanta cikin rashin yarda, ganin still har lokacin Nana na tsaye kanta a ƙasa da ta sunkuyar tun bayan cire hular. Tabbacin ita ce ya sa Janna miƙewa da sauri cikin rawar jiki ta nufi Nana da gudu. Tana zuwa ta fada jikinta tare da ƙanƙame ta, ta saki kuka, sai kuma ta ɗago da sauri ta juya ga Rafiq. Amma Rafiq, wannan fa Nana ce, ita ce mamana da nake baka labari. Kalli wannan matan sun wani riƙe ta, ka ce su sakar min Nana ta. Kallonta kawai Rafiq yake yi ganin yadda take kuka, tausayinta yake ji tun kwanakin baya, amma na yau daban ne. Ya sani dole ta yi kuka, wannan ka ba ta fara komai ba ma tukunna, amma iya wannan ɗin ma zafi yake masa a zuciya balle kuma. Amma Rafiq, ka ce su sake ta, kalli sun rirriƙe ta fa, ga ma ciwo ne a gefen bakinta, don Allah ka ce su sake min mama na please, ta faɗa tana jijjiga ga Rafiq da bai ma san sanda ta ƙaraso ba. Ajiyar zuciya ya sauke kana ya sa hannu ya sa ya riƙo ta a hankali. Shikenan, za su sake ta, amma sai kin nutsu, ki nutsu da ki ba da hankalinki, sannan sai a saka miki ita. Gyaɗa masa kai ta yi ta shiga yi da sauri da sauri.
Ganin bata da nutsuwarta ba lokacin ya sa ya ɗago ya kalli tebul ɗinsu Baba Alhaji ya ce, "Don Allah ku bar ɗan lokaci kaɗan." Ya ja hannunta suka fita daga hall ɗin, takaici, kishi da hassada da zuciyoyin 'yan matan da ke zaune wanda duk ba su ya kamata a ce yana ba wannan kulawar. Ya ce, "Firdaus, ki nutsu, kin ji ko? Za a saki nananki amma sai kin tsaya mun yi mata tambayoyi ta amsa mana, mun saurari bayaninta a cikin fa 'yan hall ɗin ne. 'Yan hall ɗin ne wani ya aika aka dake ta, shi ne kika ga bakinta ya fashe, shi ya sa muke so mu ji wane ne don mu ɗau mataki a kan shi, kin fahimta?" Da sauri tana share hawaye da ajiyar zuciya na kwance ta gyaɗa mishi kai, shi ma ajiyar zuciya ya yi a ɓoye yana istighfari don ƙaryar da ya mata, sai dai babu yadda zai yi ta tsaya a yi magana a nutse in ba haka ba. Hanya ya nuna mata na alamun ta wuce gaba su koma, ba musu kuwa ta yi gaba. Suna shiga ta koma seat ɗinta ta zauna tare da tsirawa Nana ido cike da tausayi duk da halinta, duk da muguwar ɗabi'arta na son a barta take yi a haka don ba ta da sama da ita, ta kuma yi mata abin da mahaifinta ya kasa yi mata. Sai a lokacin Baba Alhaji ya yi magana ya ce, "Surayya," ya kira sunan Nana cike da mamaki. Uncles ɗin da dukansu suka sake duban Nana da tun ɗazu ba su kau da ido daga kanta ba. Tabbas ita ce Kamal. Surayya ce ga tana a tsaye, dama kina raye? Ɗaya daga cikin uncles ɗin Baba Alhaji ya tambaya. Ragowar 'yan matan hall ɗin gaba ɗaya kansu ya ɗaure, manya kuwa abin da suke ciki ya wuce a kira da ɗaurewar kai. Sake sunkuyar da kai Nana tai sai haɗa uban gumi da take yi, duk kuwa da wadatattun esin da ke aiki a hall ɗin banda kuma fankoki sama da ƙasa. Kallon kowa Rafiq ke yi a hall ɗin har ya sauke idanunsa a kan Janna da bata gane kan tambayoyinsu Baba Alhaji ba. Abin da ta fahimta shine kamar sun san nananta. Ita dai kuma menene ita ba ruwanta, kawai a sakar mata mahaifiyarta su bar nan wajen. Zama da Rafiq ɗin kam ta fasa tunda ta gan shi ta masa godiya kuma sun haɗa kai sun yi abin da ya kamata, shi kenan ya isa haka. Na san ba kowa ne ya san Anty Surayya ba nan, musamman masu shekaru 30 zuwa ƙasa. Don haka Baba Alhaji zai sanar da mu wace ce Anty Surayya ga familin Sanda yanzu insha Allah. Baba Alhaji ya gyara zama ya ce, ƙwarai ba kowa ne zai santa ba don shekaru kusan 24 kenan da ta ɓata. Surayya dai ƙanwata ce da ta taso a gidanmu. Mahaifinmu Allah ya ji rai, Alhaji Salisu Kamal, matansa biyu. Mahaifiyata Hajiya Hauwa wadda ita ce uwar gida, sai kuma Hajiya Sadiya wadda ita ce amarya. Auren mahaifina da mahaifiyata aure ne na saurayi da budurwa. Ita ɗin cousin ɗinsa ce ya nuna yana ra'ayi kuma aka bashi. Bayan 30 da aurensu lokacin mu 'ya'yansu guda biyu mun zama manyan samari kuma magidanta, don har na yi aure lokacin kwatsam mahaifinmu ya zo da batun ƙara aure duk da ba wanda ya so, musamman kasancewar matar da yake nema ɗin yarinya ce da na girme mata, amma aka amince masa saboda addini bai haramta ba, sai dai bazawara ce kuma sun yi da shi za ta taho da 'yarta a golanci. Haka kuwa aka yi, babanmu ya auri Hajiya Sadiya ta taho da 'yarta mai shekaru 2 a lokacin, ba kowa ba ce face Surayya ga ta nan a tsaye. Tun daga ranar da Surayya ta shigo gidanmu ba a taɓa bambanta ta da 'yan gida ba, komai tare ake yi musu da sauran yaran yayyen mahaifinmu, ga su nan su uncles, don mu babanmu ne bai da 'ya mace. A haka har suka girma kowa kuma aka aurar da shi, sai dai kuma wahalar da aka samu shine ita Surayya ta yi tsalle ta ce ba ta son mijin da babanmu ya zaɓa mata, don dama duk shi ya zaɓa wa ragowar maza da mata a cikinsu, wasu kuma a waje.
Surayya na cikin wanda aka zaɓawa a waje, sai dai ita ta ƙi yarda, ta ce Uncle Munir take so, wato cousin ɗina. Shi kuma lokacin da matarsa har da 'ya'yansu biyar ya ce sam baya son ta, ba kuma ita kaɗai ba, shi ba shi da auren mata biyu a lokacin. Ai kuwa baba ya ce ba za a yi masa dole ba balle a tayar masa da hankalin gida. A lokacin sai Surayya ta gudu. Kwana 4 hankali a tashe, wanda wannan dalilin ne ma ya sa mahaifiyarta ta yanki jiki ta faɗi. Tashin da bata yi ba kenan, wato ta rasu. Baban ma lokacin ya ɓoye maganar don gudun bakin mutane, aka ce a mutuwar fuji'a ce. Ranar kwana 4 da rasuwarta sannan Surayya ta dawo. Babanmu ya ɗauke ta ya kai wa iyayen Anty Sadiya ya sanar da su komai. Sai dai suka tubure ba za su karɓe ta ba don dama 'yar gaba da Fatiha ce. Sun kuma sanar da mahaifiyarta tun tana raye ba su ba 'yarta. Ashe tuntuni baba ya sani ya ɓoye. A lokacin kuma sai magana ta fara zaga Santa Estate, kuma dole baba ya dawo da ita nan. Mamanmu ce ta zaunar da ita ta mata nasiha a karo na ba adadi, sannan ta yarda za ta auri wanda aka zaɓa mata. Cikin ikon Allah kuma duk an sanar da mijin nata wace ce ita, ya ce ya je ya gani. Aka yi aure aka kai ta gidan mijinta wanda lokacin ambasada ne a Dubai. Na san kun san ambasada Muktar Yalwa, to shi nake nufi. A lokacin Muktar na da matarsa wadda suka shekara 10 da aure, Allah bai ba su haihuwa ba, danginsa suka matsa ya ƙara aure. Shi ne fa ya kawo wa baba cigiyar mata a estate ɗin nan, shi kuma ya zaɓa masa Surayya. To bayan aure Surayya ta tare a gidan da take nan garin wato Gashar, uwar gidansa na can Dubai. Rayuwa na ta tafiya har tsawon shekara 5 da auren Surayya, amma bata taɓa ɓatan wata ba, sai kuma kwatsam aka dawo da uwar gidan nata daga Dubai suka zauna gida ɗaya saboda cikin da take da shi, kasancewar na fari ya sa ta dawo haihuwa gida. Wata 2 da dawowarta Allah ya sauke ta lafiya, sai dai bebin ya zo ba rai, ita kuma Surayya tun daga ranar aka neme ta aka rasa. Kar ka sake cewa ba ku nuna mun bambanci ba, wane bambanci ya rage a nuna mun a wannan familin bayan wanda na gani? Kowace mace sa'a ta lokacin ai a cikin mazan family aka ba su, me yasa sai ni kaɗai ce za a fitar waje ko don a nuna mun ba a ƙaunar haɗa jini da ni? Shin wannan ba bambanci ba ne? Eh Kamal, na ce ba bambanci ba ne? Kin jahilci lamarin Sumayya, ke da Rahama gaba ɗaya a waje kuka yi aure, ko ita ɗin ma bambanci aka nuna mata? Ko da a waje ne ai ɗan sarkin Saudiyya kuka aura mata, ni kuma aka ɗauko fakiri aka bani. Me yasa ni ba a aura min shi mijin nata ba, ita kuma a bata wancan lusarin? Ba Baba Alhaji da Sankus ba, kowa da mamaki da kuma jin haushi yake kallonta irin yadda take rashin kunya wa Baba Alhaji, ya sa nan da nan Abbu ransa ya ɓaci, haka ma Mama Sauda. Jannat ta fashe da kuka tare da tasowa tana ta taho wajen Nana, sai dai kan ta ƙarasa Rafiq wanda idanunsa ke kanta ya tare ta a hanya tare da juyawa da ita zai mai da ita sit ɗinta ta turje. Ka sake ni na je wajen mamana, ka sake ni, ni ina ruwana da kai ne, na ce ka sake min hannu na je wajen mahaifiyata. Duk yadda ya so canta ta turje, gashi baya son yi mata ta ƙarfi kar ta ji ciwo, irin yadda take ta maimaita mahaifiyarta mamanta ya sa ya daka mata tsawa cike da ɓacin rai. Ki shiru ki rufe min baki, kina kuma kiran wacce abar da mahaifiyarki. Sai na kwaɗa miki mari, ita ɗin ba mamanki ba ce, ba mahaifiyarki ba ce, kuma ba za ta taɓa zama ba, shashashar yarinya. Tsit ta haɗiye kukan, haka ma sauran mutanen da suke hall ɗin suka shiga bin Rafiq da kallo neman ƙarin bayani. Kafin ya ce komai Nana ta riga shi da kalaman da suka tarwatsa zuciyar Janna, suka ruɗa ta suka kuma tayar mata da hankali ta gigice.
Ni ba mahaifiyarki ba ce kamar yadda ya faɗa, asali ma ban taɓa tsanar wani abu ba kamar yadda na tsane ki Firdausi. Na tsane ki, na tsane ki Janna fiye da yadda na tsani mutuwata. A'a Nana, a'a, don Allah kar ki min haka. Na san na ɓata miki rai tun da na mari Alhaji Sada. Na miki alƙawarin zan je har Rasha na bashi haƙuri. Amma don Allah ki janye kalamanki Nana. Sai kuma ta juya wajen Rafiq da ke riƙe da hannunta har lokacin. Don Allah ka ce mata ta yi haƙuri ka ji, ai na faɗa maka ban san babana ba ko? To ka gani ita ta ce wai ba mamata ba ce saboda kawai na ɓata mata rai. Ka faɗa mata wallahi ba zan kuma ba, zan je ma na bashi haƙuri, don Allah ka ce ta yi haƙuri. Rintsa idanunsa Rafiq ya ganin yadda gaba ɗaya fuskarta ta sauya saboda kuka, idanunta sun yi ja, haka ma saman hancinta da kumatunta. Ita kuma Janna ganin ba zai yi magana ba sai ta juya wajen jama'ar da ke zaune. Don Allah ku ce Nana ta yi haƙuri, ba zan kuma ɓata mata rai ba. Nana, na miki alƙawari, me yake so zan yi, amma don Allah kar ki ce ke ba uwata ba ce. Ta ƙarashe tana roƙon Nana da idanunta ke kan Janna. Ni ban taɓa haihuwa ba a gidan aurena har na bar shi ba. Ke kuwa ke ce yarinyar da kishiyata Majida ta dawo Dubai don haihuwarki. Ni na saka nas ta ɗauke min ke ta sa mata mataccen da aka ce mata namiji ta haifa kuma ya mutu. Ke kuma na karɓe ki na kudu da ke, kin san saboda me? Bata jira jin amsar Janna ba ta kame ta a tsaye ta ci gaba. Saboda na tsani ubanki kamar yadda na tsani uwarki, sai kuma ubanki ya dinga fifita uwarki a kaina. Wannan ya ƙara min tsanar shi da ita. Aka zo ni da aka aura don na haihu ban yi ciki ba, ita kuma aka ɓoye min don ni muguwa ce ko me, shi yasa suna zaton cikin ya girma ya wuce. Ciki ya girma ya wuce mugunta na nuna musu su ƙananan ƙwari ne, na sace ki, na ɓata rayuwarki ta hanyar mai da ke karuwa, na ƙi sa ki a islamiyya don ba na buƙatar ki san Allah balle imani ya hana ki, ki cika min burina na zama karuwa. Na kuma ci gaba da cusa miki tsanar ubanki ta yadda ba za ki taɓa cewa za ki neme shi ba. Na ci gaba da musguna miki, ina kwashe miki albarka a duk sanda muka haɗu. Me yake zato? Ko yanzu ai na ci riba, na san 'yar har abada Muktar da Majida ba za su taɓa mantawa da ni ba don na yi musu mummunar illa mafi tsananin zafi da ba za ta taɓa warkewa ba. Wannan shi ne burina kuma na cika shi, don haka komai zai biyo baya ba zan damu ba. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.